Kullum nakan gaya wa mata, ni ban ce kishiyarki ta zama ƙawarki ba. Wannan time will tell. Amma duk yadda za ki yi, karki mata mugunta. Kaki mata mugunta. Law of nature, law of rayuwa, addini, duk abin da ka bayar zai dawo maka. Babu wani sakamako na alheri face sa alheri dan uwansa. Babu wani sakamako na sharri face sharri dan uwansa. Wannan aya ne. Duk mutane sun sani. Ya za a yi kina yi wa kishiya mugunta wai dan kawai ita menene laifinta, ta aure miki miji? Ya za a yi ki ce kuma wannan muguntar da kike mata har za ki justifying din shi, ki ce zai juya ya zama alheri? Kin shuka wake, ki ce wai shinkafa ne zai fito? Ai ba zai yi ba, wannan waken shi zai fito. Saboda haka a kullum nakan kira ga mata, duk zafin kishinki, duk zafin kishinki, duk wata mace, na ba da misali daga yara, yadda kike ji da wannan kishin haka kowace mace take da shi. Amma menene bambancin? Yadda da ƙaddarar Allah. An ce mana mu yadda da ƙaddara alheri ko mu yadda da ƙaddara sharri. Idan yau aka ce za a miki kishiya, da zafi da ciwo, kulle ɗakin ki, ki yi kukan ki, ki yi kukan ki, kira ƴan uwa, abokan arziki, a huci zuciyanki. Abin da zaki fara shi ne ki addu'a: ya Allah, kai ne ka ɗaura min wannan ƙaddaran, ka bani mafita, ka huci zuciyana, ka bani yadda zan yi. Ina mai tabbatar miki idan kika yi haka, Allah zai kawo miki sauƙi. Wannan shine menene yadda da ƙaddarar Allah. Sai ki tawakkali, sai ki ga cikin ikon Allah, Allah ya baki sa'a. Abin takaicin shine, wallahi ko mun ki ko mun so, wannan magana na kishiya. Idan ni yanzu alal misali ba a min kishiya ba, ko na ki ko na so, ‘yata sai an mata kishiya. In kuma ni ita ba a yi mata ba, ɗana namiji zai auri biyu. Idan su ba a musu ba, babu yadda za a yi ma ki yi escaping ne. In ba ke ba, yarki, in ba yarki ba, ɗanki, in ba ɗanki ba, ‘yar ɗanki, dole ne.